Barkanmu da warhaka, barkanmu sake kasancewa a wannan darasi. A yau za mu yi magana ne akan biology. Wannan darasi zai zama darasin farko na bayani akan biology. Shi ne muka sa mishi introduction. So introduction to biology. Sai dai a wannan biology ɗin za mu ɗan yi bayani akan living things. Idan aka ce biology, kamar yadda ake faɗa ko kuma kamar yadda muka sani, bio nan na nufin rayuwa, logy a nan yana nufin karatu ko kuma misali ilimi. So in muka ce biology a haɗe, muna nufin ilimin rayuwa. Kalmar biology kalma ce wacce ta zo daga abu biyu kenan. Na farko bio, na biyu shine logy. Asalinsu kalamai ne na Greece. Ina ne Greece? Ƙasar Girka a yanzu kenan. To, idan aka ce "What is biology?", menene ansar ka? Ma'ana, menene biology? Idan aka ce biology, ana nufin ilimi ne na kimiyya. Aka ce anan is a study, ko kuma ce is a scientific study of life and living organism. Idan muka ce scientific, muna nufin na kimiyya, study karatu, of life na rai, da kuma living organism ma'ana halittu. So ilimi ne na kimiyya da ke lura da karatu akan rai da kuma in ce abubuwa masu rai, ko kuma in ce ababe masu rai, ko kuma in ce halittu. It encompasses a wide range of topics from molecular mechanism within cell to the complex interaction between ecosystem. So wannan ya harhaɗa abubuwa da yawa, daga farko akan cell wanda ya zo ya haɗa har izuwa ga ecosystem. Ma'ana ya fara ne daga cell, ka zo organs, tissues, ka zo har ka kai organism, ka kai population, har ka kai ecosystem. Duk za mu zo mu bayanin wannan a gaba. To, yanzu dai mun gane biology na nufin ilimin kimiyya, ko kuma in ce ilimin halittu, ko kuma in ce halitta. To, menene halitta ko kuma menene abu mai rai? Shine za mu ce what is life, ko kuma how to identify living organism. Menene abu mai rai, ko kuma ya za ka gane wannan abu mai rai ne? Tabbas kowa zai ce eh, abu mai rai kawai ai ba sai an tambayi an ce wannan yana da rai, a ya mutu zan gane. To, ba shine muke magana nan ba. Aka ce scientific, ana ƙoƙarin a yi bincike, ma'ana ta yadda za a tabbatar da abun ya mutu. Kamar misali, in an barka kai, za ka yi ganin abu a sume, ko kuma numfashin shi ya tsaya na ɗan wani lokaci, ko kuma irin wasu abubuwan da suna numfashi ma ba za ka gane ba. Sai kuma ka ji an ce maka yana da rai. To, za mu zo mu dubi menene characteristic. Idan muka ce characteristic, muna magana akan halayya ko kuma abun da za ka bincika domin cin ka gane wannan abu. To, idan muka ce characteristic of living organism, muna magana akan abubuwan da za ka bincika domin cin ka gane wannan halittar na nan da rai. To, characteristic of living organism. Characteristic muka ce abubuwan da za ka iya gane wani abu da shi. Living organism ana nufin halitta. Organism ana nufin halitta, living organism ana nufin halitta mai rai. To, a kimiyyance idan aka ce living organism ko kuma characteristic of living organism, su ne kamar haka. Akwai na farko shine nutrition, sannan respiration, sannan excretion, movement, sannan sensitivity ko kuma ka ce irritability, sai growth and reproduction. Ana ƙarasawa da death.
Idan aka ce dead, ana nufin mutuwa. Idan aka ce, mu fara daga na farko, nutrition na nufin cin abinci, ma'ana abu mai rai na cin abinci. Respiration na numfashi, excretion na cire datti daga jiki kamar irin ta fitsari, sannan movement tafiya, irritability jin wani abu. Suna nan ɓangare da yawa shi wannan ji ɗin, kamar yadda za mu zo mu yi bayani a gaba. Sannan growth ma'ana girma, sannan kuma reproduction haihuwa, sannan death shine mutuwa. So ashe idan abu bai mutu ba, ya nuna abun bai da rai, ko kuma abun da baya mutuwa, abun za ka ce mishi ba shi da rai. Kamar misali dutse, ruwa, ruwa ba zai mutu ba, kai ma ka sani. To wannan ba shi da rai dama. To shi wannan characteristic of living organism ɗin nan, akan iya ɗaukan waɗannan wasulan da suke farkon waɗannan sunakensu nan, sai a yi misali da su a matsayin rubutu ta yadda zai taimaka maka gane ko kuma ya taimaka maka wurin tuna su. Shine aka ce a nan in biology, Mrs. Na o Niger na nufin is acronym, ma'ana ana amfani da shi ne a taƙaice a haka domin cin a tuna da characteristic of living organism a tare kamar da muke gani. Sai aka ce here is what each letter stand for. Wannan shine abun da kowane letter ke nufi a nan. To idan muka zo wurin farko, za mu ga nutrition. N yana matsayin nutrition, shine aka ce all living organism ko kuma all living things need nutrients to survive. Kowane halitta na buƙatan abinci. Nutrient na nufin abinci. Ba wai ka ɗauki abinci ka sa a bakinka kawai ake nufi ba, a'a, yadda abincin zai yi amfani a jikinka, ma'ana wurin yin maganin yunwa har ya baka energy da za ka iya yawo, ka iya ayyuka. To sai aka ce plant, su kuma a halittun da suka zama tsirrai. Idan muka ce halitta a nan, muna magana nan akan duk wani abu mai rai. Sannan shi wannan abu mai rai ɗin ba wai an taƙaita shi a iya dabbobi ba ko ƙwari ko kuma tsuntsaye da sauran wasu abubuwa ba ko mutane ba. Har halittan da suka kasance na tsirrai su ma suna da ransu. Idan muka ce suna da rai, shine suna mutuwa. Misali aka ji an ce wannan itaciyar ta mutu, ko kuma a ce itaciyar nan na girma, ko kuma wannan amfanin na buƙatan taki, ma'ana ta ɓangaren tunani akan nutrition kenan. To duk abin da muke lissafi, nutrition, respiration, excretion da movement ɗin nan duka, kowanne daga cikin su waɗannan halittu na ɓangaren dabbobi da kuma ɓangaren tsirrai suna nan suna da duka. Ma'ana in aka ce nutrition ana nufin na duka ne, ba wai iyakan kawai na dabbobi ba. To respiration. Ok, muka ce plant make their own food through photosynthesis. Photosynthesis. Idan muka ce photosynthesis a nan, muna magana akan hanyoyin da halittun tsirrai ke samun abinci ta hanyar amfani da hasken rana. Shine ake gaya mishi photosynthesis. Sai aka ce while animals consume plant or other animals. Ma'ana su kuma halittun dabbobi, ma'ana a biology da aka ce dabbobi ana nufin duk wani halittar da ke iya motsi, misali ya tashi daga wannan wuri zuwa wancan wuri. A taƙaice kenan yadda za mu fahimta. To mutane ma suna cikin dabbobi idan aka ce animal amma a biology. Sai dai idan mun tashi muna so mu ware cikin animals ɗin, shine za mu iya cewa a'a, mammals ko kuma kaza ko kuma humans da sauransu, shine za ka iya ware mutum. Amma ya ce dabbobi kawai, farko halittu sun kasu kashi biyu: akwai waɗanda suka kasance ɓangaren dabbobi da kuma waɗanda suka kasance ɓangaren tsirrai. To mun yi nutrition, muka ce cin abinci.
Muka ce all living things need nutrient to survive. Kowa yana buƙatan abinci, duka tsirrai da kuma dabbobi. To, mu je wurin R, shine respiration. Respiration yana nufin wani hanya ne da ake canza abincin da aka ci da kuma oxygen da aka shaƙa, ma'ana iska, into energy. Me ake nufi a nan shine bayan ka ci abinci, ba haka kawai daga ka ci abinci sai abincin shiga ya riƙa maka aiki ba ne. Akwai hanyoyin da wannan abincin zai bi sannan ya maka aiki ɗin. Cikin hanyoyin akwai amfani da iskar da ka shaƙa domin ya amfani a jikinka har ya baka kuzarin da kake tafiya da shi ko kuma kake koma menene kake da shi. Kamar irin maganar da nake, ina amfani da kuzari, energy kenan a taƙaice. To, wannan amfani da wannan abun da ka shaƙa da abincin da ka samu har ka samar da energy ɗin shi ake gaya masa respiration. Idan muka ce respiration, muna nufin numfashi. To amma ba wai ana nufin numfashi da hanci kawai shine asalin numfashi ba. Hanci abun da yake yi shine ya ba wa iska damar shiga ciki. Idan iskan ta shiga ciki, amfanin da take yi a ciki ɗin shine ake gaya masa respiration. Shaƙan haka zuwa huhunka ko ƙirjinka zan ce, wannan kawai ana gaya mishi ventilation idan mun zurfafa kenan. To, mun yi respiration, muka ce the process of converting glucose, ma'ana hanya ne da ake juya glucose and oxygen da oxygen into energy. Idan aka ce energy, shine kuzari da ake magana. Oxygen kuma shine iskar ko kuma abun da ake so daga cikin iskar da ka shaƙa, sai mu bar shi a matsayin iska kawai, which is essential for all living organism. Ma'ana sai suka ce kuma shine ko kuma yana cikin abubuwa masu muhimmanci ga halitta ko kuma in ce da duk wani abu mai rai. Sai mu zo gurin excretion. Idan aka ce excretion, shi kuma is the process of removal ko kuma in ce removing of waste product from the body. Shi kuma wannan hanya ne da akan iya cire duk wani abun da ba shi da amfani a jiki, kamar irin fitsari, kamar irin zufa da duk wasu abubuwan da ka sani jikinka na cire su, waɗannan duka ta hanyar excretion, ko kuma ana gaya wa duka a haɗe excretion. Sai mu zo wurin M, shine yake nufin movement. Idan aka ce movement, ana nufin motsi. All living things move in some way. Ma'ana duk wasu halitta ko duk wani halitta ko kuma halittu gabaki ɗaya suna motsi ta wani yanayi ko kuma ta wani hanya. Even plant, ko da a ce a me zance a plant, ma'ana tsirrai, su ma suna motsi, which can move part of themselves toward light. Suna motsa kansu ta ɓangaren da ke haske. Ma'ana akwai wasu halittun da akan iya yin wannan gwaji da su, kasance suna iya motsi, a zan ce su motsinsu dalla-dalla ne, su ana iya amfani da su gurin nuna wannan. In ka taɓa su za ka ga za su rufe ganyensu, ko kuma in ka wasu kuma, to kowa dai da yadda yake yin nashi. Wani in ka taɓa shi ne zai buɗe, wani kuma wani chemical sun yake so sannan ya rufu. Sannan akwai wasu irin halittun tsirrai waɗanda sukan iya matse ƙwari. Waɗannan duka hanyoyin matsewan da sauransu za a mishi magana ko kuma za a yi magana akan motsi na waɗannan halittun tsirrai ɗin, ko kuma in ce tsirrai a taƙaice. In na ce tsirrai, ina nufin plant, ko kuma in ce duk wani abun da ya zama ɓangaren shuka. To, yanzu mun gane kenan in aka ce living organism ko kuma living organism, ana nufin akan halittan da ya kasance mai rai, kuma ya kasu kashi biyu, akwai plant and animal. To, bari mu ƙara gaba. To, bayan su movement kuma akwai sensitivity. Idan aka ce sensitivity, ana nufin ji. Idan muka ce ji ɗin nan, kamar yadda muka taɓa yi a darasin da muka yi a baya, muka ce ji ya ƙunshi hanyoyi biyar. Na farko akwai ji da harce, akwai ji da kunne, akwai Ji da fata, akwai ji da hanci, sannan akwai ji wanda ya kasance na gani da ido. Ma'ana ka gane wani abu yana faruwa kusa da kai, dole za ka yi amfani da waɗannan abubuwa da na irga guda biyar. Akwai ido, kunne, hanci, harce, fata. To bari mu ce ido ɗaya, sai hanci biyu, kunne uku, harce huɗu, sai fata biyar. Waɗannan dole da su ne za ka yi amfani ka gane wani abu na faruwa kusa da kai. Me ƙara ka ji, kunnenka ne zai jiye maka. Haske ka gani, idonka ne zai gane maka. Zafi ka ji, fatarka ne zai ji wannan. Ko ƙamshi ko wari kuma hanci, ɗanɗano, baki. Waɗannan da su muke amfani mu gaggane abun da ke faruwa a jikinmu ko kuma a kusa da mu. To sannan banda wannan akwai abubuwan da ke faruwa cikin jikinmu. Misali kana jin yunwa, har yanzu za ka ji kana jin yunwa. Har yanzu misali a'a kana jin fitsari, za ka ji kana jin fitsari da sauran irin wasu abubuwan da na rashin lafiya ko wasu abubuwan da suka kama da haka. Ji da kake a jiki duka ana gaya mishi sensitivity. Shi yasa ba za ka samu halittar da baya a yake da rai kuma ya rasa gaba ɗayan sensitivity ba. Idan a ce ya rasa kunnen shi, ya rasa hanci, ya rasa waɗannan abubuwa, to bare iya rasa na cikin jiki ba. Domin ya rasa na cikin jiki bare rayu ba. Domin bare ma rasa, bare ma san lokacin da wani abu zai kubce ba. Wannan sai an zurfafa za mu fahimce shi, amma a yanzu mu bar irin ji ɗin ya zama na iya na kunne, hanci da sauran wasu wanda na irga guda biyar ɗin nan. Za su taimaki halittu su guje wa matsala, kamar irin halittar da ta kasance ta dabba za ta guduwa misali wani haɗari kamar irin wata dabba za ta cinye ta, ko kuma wuri mai zafi, ko kuma kai ka sa hannunka a wuta za ka cire hannun da wuri dalili da kana sensing. Sensitivity a nan ana nufin sense, sai aka ƙara sensitivity, aka ƙara tivity a gaba. Wannan sense ɗin na nufin hankali. Sannan kuma wannan sense ɗin ana amfani da shi gurin kamar misali waya, sensor, duka kalmar ɗaya ne, kawai ƙari ne ko kuma in ce kuskurima. Affixation ne ko suffixation, sai ka je ka dubi darasin da muka yi akan wannan. To, bari mu karanta rubutun. Suka ce sensitivity, aka ce living organism can respond, ma'ana halittu za su ansa to stimuli, ma'ana stimuli ko stimuli duk yadda ka kira shi. Stimuli ma'ana wani abun da ya taɓa su, taɓa abu ko kuma abun da kakan iya ka gane ana gaya mishi stimuli. Me nake nufi shine muka ce za ka gane abu a ɓangaren ka ta amfani da waɗannan abun ji ko kuma waɗannan sensory organs guda biyar, ko hanci ko kunne ko baki da sauransu. To abun da waɗannan kowa zai iya ji daga cikin waɗannan gaɓoɓin ana gaya mishi stimuli ko kuma stimuli. Misali in haske ne sai mu ce light stimuli or stimulus, sorry. Idan ka ce stimuli suna nan da yawa, idan ka ce stimulus guda ɗaya. So light stimulus ko kuma touch stimulus ko kuma abubuwa dai da yawa. So kowanne daban-daban. Kamar irin sound stimulus. So in their environment, so living organism can respond to stimuli in their environment such as light, temperature, and touch. To, halittu sukan iya nuna alaman wani abu ya shige su, musamman abun da ya kama da light, haske, ma'ana za su nuna a sun ga haske, kuma za su nuna sun ji zafi in ana zafi ko kuma sanyi, don an ce temperature na nufin zafi ko sanyi. Sannan kuma and touch, da kuma taɓawa, ma'ana they can feel you touching them. To, hakan zai sa su guduwa inda Suke so ko kuma su gudu ta inda suke so ko su gudu ta inda ya fi musu sauƙi, kamar irin zafi, ba za ka bi ta wuta ba, haka kuma wani abu zai taɓa ka, misali irin zai cinye ka, kaga za ka gudu ta inda abun nan yake. So amma za ka amfani da idonka ne ka gani, ba sai in ya taɓa ka ne za ka yi ƙoƙarin gudu ba. To, bari mu tsallake zuwa gaba, shine growth. Idan aka ce growth, ana nufin girma. So all living organisms grow. Duk wani halitta na girma and develop, ya haɓaka, over time, a cikin wani lokaci. Misali, ko kuma abin da ake nufi nan, duk wani halitta na girma ko kuma ya haɓaka bisa ga wani lokaci, shine over time. Ma'ana in lokaci na ja, wannan yana haɓaka ɗin ko kuma yana girma ɗin na ƙaruwa. Idan yana ƙarami, gobe za ka zo ka same shi ya ɗan ƙara kaɗan, shekara mai zuwa za ka samu ya girma zuwa wani girman adadin girma. Sannan following a specific cycle, kuma suna bin wani cycle na musamman. Menene ake nufin cycle? Shine yarinta, a'a ɗan girma kaɗan, a'a manyanta, a'a zuwa tsufa. Wannan shine ake nufin cycle. Ma'ana daga jariri, a'a yaro, zuwa ga misali wanda ya ɗan girma, misali ya kai irin, to misali ma bari maka da shekaru. Misali yaro mai shekara, yaron da aka haifa yau, wanda ya shekara, wanda ya wata 2, ya wata 3, za ka ga dai aƙalla za ka ga ai yaron, ko kuma ka ji an ce wannan yana matakin yarinta, a'a wannan yana matakin saurayi, a'a wannan yana matakin tsoho, wannan yana matakin jariri, da irin waɗannan shine ake nufin cycle. So ya ce within the cycle, ana nufin kaman daga yaro zuwa tsufa, cycle ya ƙare, za a koma kuma a ce wani yaro zuwa tsufa. To, wannan shine a taƙaice. Sai reproduction. Idan aka ce reproduction, ana nufin haihuwa. Me ake nufi a nan shine duk wani halitta tana haihuwa, in ba haka ba kuma za ta ƙare. Abin da ake nufi shine, misali yanzu idan aka ce mu ɗauki halittar dabba, kamar a ce akuya, inda ba sa haihuwa, zuwa yanzu babu wata akuya. Ma'ana akuyar farko da bata haihu ba, shikenan ta mutu, babu wani akuya kuma da ya rage, kamar irin halittu da yawa waɗanda suka ƙare ko kuma suka zama babu su yanzu a doron duniya. Dalili da an samu wata annoba ko kuma wani abu ya zo ya kashe gaba ɗaya waɗanda za su haihu, sai ya zama babu wani wanda aka haifan da zai zo ya haihu. To, duk wani halitta mai rai da ka gani dole ta taɓa haihuwa ko kuma ta taɓa haihuwa, shine reproduction. To, aka ce living organism ko kuma living organism have the ability to reproduce and create new individuals, ensuring the survival of the species ko kuma of their species. Ma'ana hakan yana tabbatar da kasancewan species ɗin. Idan aka ce species, ana nufin wannan zuri'a, shine species. Za mu zo mu yi bayanin su dalla-dalla a darasin na biyu na wannan biology ɗin. To, domin in taimake ka, ka riƙa tuna wanne ne, wanne ne da wanne ne da wanne ne suke characteristic of living organism, shine ka ɗauki M a matsayin movement, ka ɗauki R a matsayin reproduction, ka ɗauki S a matsayin, ko kuma ka ɗauki shi a matsayin respiration, duka ɗaya ne. Ka bar shi a matsayin respiration, ka ɗauki S a matsayin sensitivity, ka ɗauki N a matsayin nutrition, ka ɗauki E a matsayin excretion, ka ɗauki R a matsayin reproduction yanzu, sai kuma growth, sai ƙarshe shine death. To, wannan zaka ce Mrs. Nag shine a mnemonics ɗin da zaka amfani da shi, ko kuma in ce shine acronym da zaka amfani da shi domin cin garka tuna waɗannan characteristics of living organism ɗin. Sannan abu mai muhimmanci shine duk wani abu ɗaya da aka rasa daga nan, wannan abun zai kasance ba abu mai rai ba. Ma'ana ka yi misali abun kwata-kwata baya girma, ko kuma abun kwata-kwata, aƙalla dai wannan su ne characteristics ɗin da za su taimake mu mu faɗi abu mai rai.
In har abu ya zama yana da waɗannan dukansu, shikenan wannan abun mai rai ne. Abin da za mu magana a gaba shine difference between plant and animal. Kada ka ce plant, plant. Difference between plant and animal. Me bambanci tsakanin tsiro da kuma dabba? Tabbas za ka ce, haba, ai dabba na sani yana da jini da sauran wasu abubuwa. To ba su ne abubuwan da ake dubawa a kimiyyance, domacin wannan kana faɗan iya abun da ka sani ko kuma ka taɓa gani. Idan na ce me bambanci tsakanin dabba da tsiro, a ganin ka kai za ka ce gashi nan gashi nan, haba, ai wannan ba abun wani damuwa ba ne. To amma asalin yadda yake, asalin a kimiyyance ba haka ba ne. Kasancewan ba sa tsayawa iya ilimin mutum ɗaya, sai an yi bincike sosai ƙasashe zuwa ƙasashe. To, aka ce plant and animals are both eukaryotic organisms, meaning that their cells have a defined nucleus and complex structures. However, they have several key differences in terms of structure, function, and overall biology. Abin da ake magana a nan shine su plant and animal lalle suna da bambanci, amma duka eukaryotic cell ne. Idan aka ce eukaryotic organism, ana nufin organism ne waɗanda suke da organelles a cell nasu. Menene cell ɗin ma da kanshi sai mun yi bayani a gaba. To, however, sai dai kuma several key difference, akwai bambanci tsakanin waɗannan halittu ɗin na tsiro da kuma na dabba ɗin masu muhimmanci, kamar abun da ya kama da a structure su, mana a yanayin tsarin ko kuma ginin, a yanayin gininsu da kuma amfaninsu da kuma biology ko kuma gaba ɗaya ma a rayuwansu. So suna da bambanci ta wurin structure, ma'ana ginin halittansu ko kuma gininsu, da kuma function nasu, yadda suke rayuwa ko kuma suke amfani, da kuma biology da kuma a gaba ɗaya ma yanayin rayuwansu. To, yanzu bari mu je mu duba mu ga me bambancin su ɗin nan a kimiyyance. To, idan aka ce bambancin su na farko, misali aka ce nutrition, ta ɓangaren abinci aka ce akwai holozoic nutrition. Aka ce holozoic nutrition is mode of nutrition in which organism digest and internally process solid or liquid food particles. Abin da ake nufi a nan shine ta ɓangaren cin abincinsu akwai bambanci. Su halitta waɗanda suka kasance animals, ma'ana nan animals ne. Animals waɗanda suka kasance su yadda suke cin abincinsu ana gaya mishi a holozoic animals. Idan aka ce holozoic, ana nufin wani yanayi ne na cin abinci, shi yasa aka ce mode of nutrition. It's a mode of nutrition. Nutrition cin abinci, mode kuma yanayi, in which a cikin living organism, in which organism su waɗannan halitta ingest suna sa abinci, ma'ana sa abu a cikin wani wuri shine ingest, kamar shaƙa ko kuma sa abinci a baki zuwa ciki za a ce ingestion. So ingest and internally process solid or liquid food particles. Internally wanda suke sa abinci ta cikinsu, internal ana nufin ciki, and process the food, sannan kuma su misali sarrafa abincin, watakila abincin ya zama solid mai tauri ko ruwa-ruwa, food particles, waɗannan abincin zai zama ruwa-ruwa ko kuma a ce mai tauri, sai su sa a cikinsu, sai su yi processing, sai su sarrafa shi ya yi musu amfani a jiki. So this types of nutrition, yadda ake cin wannan abinci ɗin, aka ce is characteristic, ma'ana yana bambance ko kuma yana ɗaya daga cikin halayyan of most animal, na yawancin dabbobi.
Including humans, kamar irin mutane, and involve several stages. Sannan ya ƙunshi matakai da yawa. Matakin farko shine ingestion, sa abinci a baki kenan. Sannan digestion, narkar da abincin a ciki ta amfani da enzymes ya sa abinci ya narke. Sannan absorption, abincin ya shiga jiki, ya shiga jini, shine absorption. Sannan assimilation, abincin ya yi amfani a jiki, ma'ana abincin ya zama ɓangare na jiki, shine assimilation, shine utilize the absorb nutrient for energy. Amfani da abincin da aka riga aka shanye ko kuma aka zuƙa ko kuma aka ja a cikin jini for energy, domin a samu energy, growth ko girma, and repair, ko kuma a ce a canza wani ɓangare na jiki. Misali, in ka samu ka ci abinci, abincin ya zo jikinka, za a yi amfani da abincin nan ta wurare daban-daban, kamar wurin samun kuzari, shine energy, ko kuma amfani da abincin nan gurin girma, ko kuma a canza wani ɓangare na jiki. Misali, ina ce canza ɓangare na jiki shine a jikin mutum wani lokaci akwai abubuwan da ake caccanzawa. Misali, a ce kai ne ka ji ciwo, wannan wurin da ka ji ciwo ana buƙatar a rufe shi, jikinka za ka zo ka ga ya zo ya rufe shi daga baya. So an yi amfani da wasu abu ne aka gine wannan wurin. Gurin gine wannan wurin za mu ce an yi gyara. Gyara shine repair, ko da na keke ne. Misali, gyaran keke, za ka yi amfani da repair nan a matsayin kana nufin gyara. Wurin gyara wasu ɓangare na jiki za a yi amfani da wannan abinci ɗin. Sannan egestion shine cire wannan abincin da bai narke a jiki ba zuwa waje ta bayan gida, shine expelling undigested food from the body. Example of organism with holozoic nutrition includes humans. So wasu halittun da suke amfani da wannan holozoic mode of nutrition, ma'ana cin abinci ta ciki kamar yadda dabbobi suke yi, shine kamar akwai mutum, humans, ma'ana ɗan adam, lions kamar zakuna, da kuma amoebas, da kuma wasu halittun da ba ma iya gani ake gaya musu amoebas. To wannan ɓangaren animal kenan, ma'ana an nuna maka ta ɓangaren cin abinci ga halayyan dabbobi ko kuma ga yadda dabbobi ke cin abinci. Ma'ana ana ƙoƙarin a ware maka mai bambancin dabba da kuma halittar da ta kasance tsirrai. To amma kafin mu barka, shi wannan holozoic mode of nutrition ɗin za mu riƙa maimaita shi sau da yawa a cikin darussan nan na biology. To don haka ga wani suna na holozoic mode of nutrition in case za mu zo mu ambaci ɗaya daga cikinsu a gaba. Holozoic mode of nutrition ɗin ana gaya mishi heterotrophic nutrition. Idan aka ce heterotrophic nutrition, ana magana ne ana nuna nan wannan halitta ɗin, since organism rely on consuming other organism. Ma'ana in aka ce heterotrophic mode of nutrition, ana kamar ce maka ne wannan halitta ɗin na cin wani halitta ne domin ya kasance a raye. Ingestive nutrition. Idan aka ce ingestive nutrition, nan ko ana emphasizing the process of taking in food through ingestion. Idan aka ce emphasizing ɗin nan, ana ƙoƙarin nuna maka ko kuma ana ƙoƙarin jaddada maka cewa wannan halitta ɗin na yin wani abu. To emphasizing shine jaddadawa. So the process of taking in through ingestion. To in aka ce ingestive nutrition, ana ƙoƙarin jaddada maka fa wannan halitta ɗin na sa abinci ta cikin bakinsa ko kuma ta cikin jikinsa. Idan aka ce heterotrophic kuma, ana jaddada maka fa wannan na cin wani dabba ne. To holozoic mode of nutrition ɗin za ka iya yin bayanin shi ta wurare daban-daban. Idan kana so ka yi magana akan cewa wannan suna cin abinci ta cikin jikinsu, za ka yi amfani da ingestive nutrition misali a wurin bayaninka. Haka kuma in ka ce heterotrophic nutrition, nan ma duka ɗaya ne, amma nan ka fi nuna cewa fa wannan halitta ɗin na cin wani halitta ne. Me nake nufi a nan shine, Ina ƙoƙari in maka bayani ne akan idan aka ce heterotrophic mode of nutrition da kuma ingestive mode of nutrition ko kuma holozoic mode of nutrition, ina ƙoƙarin gaya maka fa duk abu ɗaya ne, sai dai kawai ta yadda aka faɗin ne ya bambanta. Kamar misali yanzu ina so in ce maka kama mutum, misali zan iya ce maka 'yan sanda sun kama shi. Idan na ce maka ɗan sanda sun kama shi, ina magana akan sun je sun kamo mutum sun tafi da shi, yadda maganan ya zo kenan. Ka tuna ko misali mutum ya ce maka 'yan sanda sun damƙe shi, na faɗa duka abu ɗaya ne, kama shi ne, amma kuma wannan da ɗan wani bambanci kaɗan. Haka kuma yanzu in ce maka 'yan sanda sun tsare shi, har yanzu za ka gane fa duk abu ɗaya ne, amma yadda na faɗan da bambanci. Idan aka ce tsarewa, kaga kamar an ma mutum shinge, danga. Idan aka ce kamawa kuma, kamar an je an riƙe shi da hannu an zo da shi. Kaga duka abu ɗaya ne, amma in na ce an tsare shi, kamar an masa danga. In na ce an kama shi, kamar an yi amfani da hannu an kama shi. To wannan shine suke ƙoƙarin gaya mana anan. In aka ce heterotrophic mode of nutrition, ana magana akan halittar na cin wani halitta. Wannan ɓangaren mu kenan, kamar mu 'yan adam da sauransu, ba ma iya rayuwa sai in mun kashe wani, kamar misali ta ɓangaren tsirrai ko kuma misali a dabba kamar akuya. Daga akuya ya ganka ya san ba barin shi za ka yi ba. Haka ingestive kuma ana magana akan sa abinci ta ciki, ta ciki. Wannan shine. To wannan fatan mun fahimci wannan ɓangaren yadda halittan ke cin abinci, ma'ana plant, ok, ma'ana animal, sorry. Yanzu kuma bari mu dubi ɓangaren plant. To ta ɓangaren plant, ok, ta ɓangaren animal ɗazu mun yi magana akan holozoic, wannan kuma halophytic, ma'ana wannan plant. Idan aka ce halophytic, shi kuma iri ɗaya ne, wani hannun yanayin cin abinci ne, amma wannan na plant, wanda shi kuma ya ƙunshi me? Ya ƙunshi yin amfani da hasken rana. Amma shi wannan halophytic ɗin ana iya gaya mishi autotrophic mode of nutrition. Idan aka ce auto, ana nufin kai da kai. Shi yasa idan ana muna biology nan gaba da duk lokacin da ka ce auto, ana magana akan kai da kai. Kuma misali irin wasu kayan na'ura da aka ce maka auto, ana magana abu mai yin aiki da kanshi, baya bukatan ka tsaya kana lura da shi. So autotrophic ana nufin waɗanda suke ci da kansu. Trophic, iya wannan trophic ɗin na nufin cin abinci ko kuma ci na abinci. So auto da kai, trophic ci, ma'ana ciyar da kai, ba sa dogaro da ko kuma ba sa kashe wasu halittar don su ci abinci. Shi yasa aka ce auto. So halophytic nutrition, also known as an kuma an san su da autotrophic nutrition, is a mode of nutrition. Wani yanayi ne. Aka ce mode, ana nufin yanayin ko kuma wani tsari ne na. So mode of nutrition tsari ne na cin abinci in which organisms produce their own food. Wani tsari na cin abinci da halittar na iya sarrafa abinci da kansa through photosynthesis, ma'ana ta hanyar photosynthesis. Photosynthesis aka ce me photosynthesis ɗin? Sai suka ce this process involve converting light energy into chemical energy stored in glucose. Photosynthesis wani hanya ne da su waɗannan halittu ɗin suke amfani da hasken rana domin su samu abinci. Ya yake faruwa? Wannan za mu zo mu yi bayani a kan shi, amma in darussan mu sun yi nisa. So photosynthesis kawai abin da za ka riƙe shi ne amfani da halittun tsirrai da suke yi na da hasken rana domin su samarwa kansu abinci, shine ake gaya mishi photosynthesis. Shi yasa ba za ka iya, ko kuma halittar tsiro ba za ta rayu a cikin inuwa ba, ko kuma in ce a cikin ɗaki ba, ko kuma killacaccen wurin da baya samun hasken rana. To shi ma wannan halophytic mode of nutrition ɗin akwai wani hanyoyin ko kuma akwai wasu sunakin da ake kiran shi daban ne. Bari mu duba mu gani. To kafin mu kai ga sunakin da ake kiran shi, ga key steps, ma'ana steps ɗin da ake samu ko kuma ake Shi wannan plant yake ciyar da kansa? Na farko akwai light absorption, ma'ana yin amfani da hasken rana. Wani abu ne ke sa amfani da hasken ranar nan? Akwai chlorophyll. Me chlorophyll? Shi ne ke sa ganye su zama green, ma'ana wannan abun da ke sa color na ganye su zama green shine chlorophyll. Ana samun shi a cikin ina? A cikin chloroplast. Chlorophyll, abun da yake sa ganye ya ba da kalan shi na kore, shi wannan chlorophyll ɗin ana samun shi a cikin ganyen a wani wuri ko kuma a cikin wani abu mai suna chloroplast. Capture sunlight, shi ke can, shi ne ke a zuƙa, ina ce absorption, ina jin mai shan hasken rana shine chlorophyll farko kenan bayan an zuƙi hasken rana. Sannan carbon fixation, carbon dioxide from the air is converted into organic molecules. Ana amfani da carbon dioxide ɗin da ke waje. Wannan duka bayani ne mai ɗan zurfi, za mu bar shi zuwa gaba kamar in mu zo photosynthesis ɗin. Sannan synthesis of glucose, sannan a samar da glucose a taƙaice kenan. To, abu ne kamata mu sani shine this types of nutrition is typical of plant. Wannan yanayin cin abincin na musamman shine typical or typical ko type, no, za ka ce typical a nan, is typical of plant, ma'ana shi ma characteristic ne na plant ko algae za ka ce, and some bacteria, da sauran wasu bacteria. So plant, algae da wasu bacteria suna amfani da wannan mode of nutrition da ake gaya mishi halophytic ɗin domin samun abinci, ko kuma ka ce ma autotrophic. So this organism made self-sustaining and do not rely on other organism. This organism, waɗannan, ko kuma ce these organism, waɗannan halittu, they are self-sustaining, su sukan iya riƙe kansu. Sustaining ana nufin riƙe abu ya ci gaba da yi, shine sustaining. Su sukan iya ci gaba da riƙe kansu and do not, ba sa dogaro, rely shine dogaro, on other organism ko kuma organism, akan sauran halittu domin su su rayu ko kuma domin cin abinci. Menene suna ko kuma wani sunan da ake kira a halophytic mode of nutrition? Suka ce na farko ana gaya mishi autotrophic nutrition kamar da muka gani a farko, ma'ana ciyar da kai. Wannan idan aka ce autotrophic nutrition, ana nufin ana ƙoƙarin gaya maka fa, ok, ciyar da kai, ma'ana ci da kai da kai shine kake ƙoƙarin faɗa muddin kai amfani da autotrophic mode of nutrition. Idan ka ce halophytic, an sani me kake nufi. Yadda za ka iya cewa halophytic ɗin ta nuna cewa fa halitta na ciyar da kanshi, ko kuma ka zo ka ce photosynthetic nutrition, ko kuma ka nuna a ciyar da kai ta amfani da hasken rana. Ma'ana in ka tambaye ka tiya ko kuma menene halophytic mode of nutrition, kana da hanya biyu na faɗa. Za ka iya cewa ciyar da kai, ko kuma ka ce yin amfani da hasken rana domin ciyar da kai, kamar da yadda muka yi bayani a kan na animal a baya. To, fatan mun fahimta ko mun gane menene nake nufi da wannan bambancin su. Table below give the difference between holozoic and halophytic mode of nutrition in plant and animal. Teburi da muke gani a nan ya nuna mana bambanci tsakanin halophytic mode of nutrition in plant and animal. Ya nuna mana bambanci tsakanin yadda suke cin abincinsu ɗin. Misali, characteristic, idan muka ce holozoic, yadda holozoic yake shine animals and protozoan. Ma'ana organism ɗin da suke yin holozoic mode of nutrition, misali wannan holozoic mode of nutrition, so characteristics ɗin shine holozoic. Misali aka ɗauki holozoic a nan, halittun da suke yi su ne a nan organism da suke tafiya da holozoic mode of nutrition ɗin su ne akwai animals da kuma protozoans. Wasu tsarin, wasu zubin halittu ne da ake gaya musu protozoans, ko kuma ce zuriyan halittu ne da ake gaya musu protozoans. So A nan holozoic kenan. In muka zo a characteristic ɗin kuma, in muka zo wurin holophytic, su kuma halittun da suke yin rayuwa da holophytic mode of nutrition da muka gaya muku a baya-bayan nan na cewa akwai ko ka kira shi da photosynthetic ko kuma ka kira shi da autotrophic, su ne akwai organism ɗin, akwai plant, algae da kuma some bacteria, kamar dai da muka faɗa a bayan. Sannan food source, ma'ana yadda suke samun abinci ɗin shine akwai ingested solid, liquid, solid or liquid food, ma'ana za su sa abinci a baki, ko abincin ya zama solid ko kuma liquid. Sannan kuma muka ce synthesized from sunlight, suna samun abincin su kuma plant kenan daga sunlight. Sannan source of energy, yadda suke samun energy su, su animal suna samu ne consume other organisms, suna cin wasu halittun ne. Su kuma waɗancan a plant, su kuma sunlight suke aiki da shi. Bari mu dubi menene processes, hanyar da ake samun abinci ɗin. A animal akwai ingestion, kamar da muka ce sa abinci a cikin jiki ko kuma a cikin baki zuwa ciki, sannan digestion, sannan narkar abincin, absorption, zuƙan ko kuma shan abincin ya shiga jini, assimilation, amfani da wannan abincin ta wurin samun energy ko kuma amfani da shi gurin samun girma, ko kuma a same shi ko kuma a yi amfani da shi gurin samun ko kuma gurin gyaran wani ɓangare na jiki, shine muka ce repair. Su kuma plant process nasu shine photosynthesis, ma'ana light and dark reaction. Light and dark reaction wani hanya ne za mu zo mu bayanin shi. Sannan dependency, dogaro. Su animal sun dogara ne akan wasu domin cin abinci, su kuma waɗannan halittun tsirrai sun dogara da kansu ne domin cin samun abinci, ko kuma ce sun dogara da hasken rana. To, wannan at least ya ba da bayani mai ɗan amfani kuma mai mahimmanci. Bari mu duba mu gani. In muka duba da kyau, za mu ga cewa a wannan ɓangare, wannan na dabbobi ne, nan na tsirrai. Muna da a wurin organism da suke irin wannan holozoic mode of nutrition a nan shine akwai wannan da wannan food source, wannan da wannan. Za ka iya bin tebur ɗin nan kai da kanka domin ka ƙara wa kanka ka riƙe su da kyau. Idan kana tambaya kan wannan tebur ɗin, kana iya yi mana shi kai tsaye. Wancan bayani da muka yi, mun yi bayani ne akan yanayin cin abinci. Wannan kuma za mu yi bayani ne akan ginin su. Cell wall. Cell wall na plant is rigid. Cell wall of plant is made of cellulose, provides structural support. Shi an gina shi ne da cellulose kuma yana da ƙarfi. Animals su kuma nasu cell have no cell wall, ba shi da cell wall, don haka is flexible. Aka ce flexible, mai lallanƙwashewa ya tashi. Kamar misali, zai iya lallanƙwashewa ya tashi, ba kamar irin na plant da ke rigid sai dai karyewa ba. Misali kamar busasshen abun da baya karyewa, da baya lanƙwashewa sai dai karye, da kuma abun da yake iya lallanƙwashewa kamar irin roba. Sannan akwai chloroplast a cikin plant. Shi animal kuma, misali a chloroplast, in mun duba ta ɓangaren chloroplast, za mu ga plant yana da chloroplast, amma shi animal ba shi da chloroplast. Don haka rashin chloroplast nashin nan ba zai samu yi amfani da hasken rana ba don ya sarrafa a kan shi abinci, shi yasa yake dogara da wasu halittun. Amma plant kuma, shi kuma yana iya amfani da wannan chloroplast ɗin, ko kuma in ce chlorophyll, domin ya yi photosynthesis domin ya samar wa kansa abinci. Shi yasa yakan iya samar wa kansa da kansa. Sai na gaba shine vacuole. A ƙarshen wannan darasi ɗin zan nuna mana hoton cell domin mu gane menene vacuole. Shi wannan vacuole a plant yana nan da girmansa, amma a animal ƙarami ne. Aka ce Have a large central vacuole that store water, nutrients, and waste product, and it also helps to maintain turgor pressure, which keep the plant cell rigid. So ana amfani da wannan vacuole ɗin domin shi vacuole ɗin na shan ruwa wanda yake sa cell ɗin ya cika cif har ya sa ya tsaya da fasalinsa. Sannan animal, su ɓangaren animal su kuma suna da small vacuole, often numerous vacuoles that store various substances, but they are not as prominent as in plant. Su animal suna da shi, sai dai baya nan baro-baro ko kuma baya nan baya da ba suna nan manya-manya ba ne kamar na plant, kuma suna nan da yawa waɗanda suke sa abubuwa daban-daban. Sai mu je gurin shape. A nan shape, plant typically have fixed rectangular shape. Su plant cells suna da fixed rectangular shape due to the rigid cell. Rectangular ana nufin abun da yake kamar haka. Wannan shine rectangular. So plant cell yana nan kamar haka, kuma yana nan da ƙarfinsa, ba zai matse ya zama wani abu kamar haka ba. To, animal have a flexible, often round, irregular shape. Su kuma plant, su kuma cell nasu na nan round, wani lokaci irregular, ana nufin da bai shi da garantin ga shape nashi ko kuma ga yadda yake. In aka ce shape, ana nufin yanayin fasalin fitan abu. Wannan za mu ce rectangular, wannan irregular, wannan ma irregular. So animal ko ya zama round ko kuma ya zama wani abun da ba irregular, ma'ana bai da garantin ga yadda yake. To, functional differences. Sannan mun yi magana kan structural, yanzu kuma za mu magana kan functional. Idan aka ce functional, yadda suke amfani. Sai aka yi magana kan nutrition, yadda suke cin abinci. Aka ce na plant are autotroph, mun yi bayanin wannan. Animal are heterotrophs, mun yi bayanin wannan. Sannan movement, motsi. Plant do not move. Plant do not move. Aka ce generally plant do not move. Plant su ba sa motsi from one place to another, ma'ana daga wannan wurin zuwa wancan. Although, sai dai, they can exhibit movement like growing. Sai dai sukan iya yin motsi ta hanyar nuna girma. Ma'ana in ka zo ka bar su haka, ba za ka gan suna tashi daga nan su je can ba, amma domin su motsa su, za ga motsin su yayi kama da girman su. Ma'ana yana ƙarami, za ka ga ya girma. A cikin daga ƙarami zuwa girman nan, tabbas ya motsa. Ma'ana inda za ka sa shi a cikin wani abun da baya motsi, kamar ka gina shi a cikin siminti misali, sai ya bushe, za ka ga wannan girman shi ba zai yiwu ba. To, wannan shine da suke motsi kenan. Animal kuma fa, they are usually capable of movement. Su suna iya motsi from one place to another, to relocate. Ana nufin, in aka ce relocate, ana nufin canza wuri, in search of food, wurin neman abinci, mate, ko kuma wurin neman misali a gurin haihuwa, ko kuma don hutu, shelter, ko kuma don neman wurin mafaka, shine shelter. To, mun yi magana akan mahanga daban-daban. Mun yi magana akan mahangar cin abinci, mun yi magana akan mahangar structure, ma'ana fasali, sannan mun yi magana akan mahangar amfaninsu. Yanzu za mu magana akan mahangar haihuwa. Plant can reproduce, but plant can reproduce sexually. Sukan iya haifu sexually though through seed, ta amfani da iri, and asexually through method like budding or generative propagation. Idan aka ce sexually, ana nufin abun da ya ƙunshi mace da namiji. So plant sukan iya haihu ta amfani da ta yanayin mace da namiji, ta aiki da abun da ake ce mishi seed, ma'ana iri. Sannan sukan haihu ba tare da, ma'ana babu wani ware nan, babu lura da namiji da mace wurin haihuwan nan. Kawai suna iya haihuwa. Misali, Namiji kaɗai ko kuma ce abu ɗaya kawai sai ga haihu ta hanyar da ake gaya mishi budding ko vegetative propagation, kamar yadda za mu zo mu bayanin su ɗaya bayan ɗaya. Shi kan shi sexual and asexual reproduction za mu bayani a kan shi. To amma animal fa, animal primarily produce, su kuma halittun dabbobi primarily, ma'ana asali ma ko kuma a asali kawai ko kuma a tushe sukan haihu ne ta hanyar mace da namiji. Kalilan ne suke iya haihuwa ba tare da mace da namiji ba, kamar yadda yake faruwa a cikin ƙananan halittu. Idan aka ce ƙananan halittu, ana nufin halittun da ba ma iya ganin su da ido sai mun yi amfani da na'urar hangen ko kuma in ce na'urar ganin, na'urar da ke girmama abu, ma'ana microscope. So cellular difference. Yanzu kuma bari mu ji mahangar cellular difference, ma'ana bambancin cell nasu. Sai aka ce bambancin cell nasu akwai, in mun dubi lysosome na plant is rarely contain lysosome. Shi ba shi da lysosome yawanci, ba lalle ne kaga lysosome a cikin plant na cell ba, ko cell na plant, sorry. Haka kuma animal kuma contain lysosome. Shi yana ɗauke da lysosome which involve wanda yake amfani, ma'ana wanda yake yin digestion and waste removal, wanda yake aikin narkarwa da kuma cire abubuwan da ba a buƙata daga cell. Waɗannan duka za ka ji su kamar ana maka wani kira maka wasu abubuwa haka, amma za ka zo ka fahimci wannan da kyau idan muka zo a darussanmu, sauran darussanmu za su biyo baya. To sai aka zo ta ɓangaren centriole. Centriole, a centriole, plant do not have centriole, ba su da centriole. Waɗannan abubuwan duka za mu nuna muku su a hoton da zai zo a ƙarshe. Animals have centriole that play a key role in cell division. So animals suna da centriole da yake amfani wurin cell division. Me cell division? Shine rabuwan cell daga ɗaya, misali sai ya zo misali ya haka, sai ya zo ya wani alamar rabuwa haka, a ƙarshe sai ya zo ya rabu guda biyu. To mana zai raba nan. So cell division ɗin centriole suna matuƙar ƙoƙari wurin cell division. Sai energy storage. Energy storage shine yadda suke adana energy su. Menene energy? Mun yi bayanin shi a matsayin misali mu ce a abinci, za mu iya bayanin shi a abinci. So suna ajiye abincinsu, plant suna ajiye abincinsu in form of starch. Wannan yana da matuƙar amfani ka riƙe. Sannan animals kuma na ajiye shi in form of glycogen. Yana da matuƙar amfani shi ma ka riƙe. To waɗannan abu ɗin gaba ɗaya yanzu bari mu hange su ta teburi mana. Misali wannan characteristic, idan muka ɗauki characteristic ana yi mu duba ya yake a ɓangaren plant, ya yake a ɓangaren animal. To mu ce cell wall a nan a farko, sai mu ce cell wall. Cell wall a animal is absent, a plant is present. Sannan chloroplast present a nan, nan kuma bari mu ce is absent. Sannan vacuole nan aka ce large, babba, nan kuma aka ce ƙarami, kuma numerous, suna nan da yawa. Sannan shape, wannan aka ce fixed rectangular, wannan kuma flexible, round or irregular. Sannan nutrition aka ce autotrophic, sannan heterotrophic a ɓangaren animal. Sannan aka ce movement, ma'ana motsi, a plant za ka samu movement nasu babu, they are stationary, sai dai phototropism, sai dai motsi wanda ya shafi phototropism, ma'ana matso ta inda haske yake. Kamar misali inda za ka ajiye tsiro a wani wurin da haske yana samun shi ta ɓangare ɗaya ne, za ga tsiron zai na girma ta ɓangaren da wannan haske ɗin ke samun sa. Shine phototropism ko kuma ce phototropism. Sannan plant, animal fa, they are capable of active movement, za su iya tafiya. Sannan reproduction, haihuwa, aka ce a plant sexual and asexual.
Yawanci. Sai aka ce animal primarily sexual, but some they are undergoing asexual mode of reproduction. Sannan lysosome rarely present a plant, present a animal. Sannan food centriole a plant a nan is typically absent, babu a cikin animal kuma akwai. Sannan storage, wannan starch, wannan glycogen kamar da muka yi a baya. Respiration through stomata, suna numfashi ta amfani da stomata, wani rami ne a cikin ganyensu, wani ƙaramin rami ne wanda ba zai yiwu ka gani da idonka ba. Amma a animal kuma suna amfani ne da lungs, ma'ana huhu ko fuhu ne zan ce. Sannan gills, a misali kamar kifaye. Sannan skin, kamar halittar da suka zama kamar irin tana, ma'ana atom da kuma wasu halittu dai. Sannan akwai response, ma'ana in ka taɓa shi ya zai nuna ya taɓu, shine response to stimuli. A plant, yes ne shi suna responding, ma'ana suna growing toward the light. Kamar misali, growing toward the light is like form of responding to, ma'ana kamar sun ji lallai akwai haske ta nan, to kasance sun girma ta wurin haske, sai mu ce eh, su ma ai suna gane lallai akwai haske, suna responding to the stimuli. In muka zo wurin animal, su kuma yes, moving away from danger, su sukan iya tashi su gudu daga inda hadari yake, shine danger kenan, hadari. Sai growth, ma'ana girma, continuous throughout life. Su plant suna girma, suna girma har abada ne, sai sun mutu za su bar girma. Ma'ana in ka je ka dubi ƙarshen ganyen itaciya, komin girmanta, za ka ga alaman sabbin tohon ganye, ma'ana ita girma take ba tsayawa. Wannan mun san wannan. Growth, sannan a ɓangaren animal kuma suka ce growth stops after reaching certain age. Suna barin girma yayin da suka iso wani shekaru. Za ka iya kamantawa kamar mutane in sun kai shekaru kaza, misali mutum da yake shekara 30 ko zuwa 40 bai sake wani ƙara tsawo ba, sai dai ma ya ƙara girma ya ta yin baya. Sannan homeostasis. Homeostasis ana nufin yanayin da mutum zai sa, misali yanzu kamar kai kakanan kana nan, in dai har kana da lafiya, baka da buƙatan ka ce a'a, jikinka ya zafi, bari ka sa zufa ya fito daga cikinka, ba kai ne da sawa ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abun da ake kiran shi homeostasis. So wannan homeostasis ba ka da akwai bambanci tsakanin plant and animal. Shi yasa aka ce ana a plant aka ce maintain internal balance, kamar water regulation. Suna maintaining internal balance kamar irin water regulation. Water regulation shine da zarar sun fara jin an fara asarar ruwa, za su yi ƙoƙari su tare wannan asarar ruwa ɗin. Kamar misali lokacin da ya zama akwai ruwa sosai kuma, sai su ba da damar ruwa ya riƙa fita daga jikinsu sosai. Za mu zo mu yi bayanin wannan, ba lallai ne ka fahimce shi mai kyau a nan yanzu ba. Sannan maintain internal balance, a animal su ma maintain internal balance, e.g. water, body temperature da sauransu. So wannan akalla dai na ba da bayanai da yawa akan plant and animal da kuma characteristic nasu. Bari mu je hoton cell mu gani. Wannan da muke gani shine hoton cell. Ta ɓangaren hagu muna da hoton plant cell, ta ɓangaren dama a nan muna da animal cell. Idan muka duba da kyau, za mu ga akwai abubuwan nan da muke ta faɗa. Shin za ka gane ina ne chloroplast yake ko kuma chlorophyll? Shin za ka gane ina ne vacuole yake? Bari na nuna maka saura. Wannan shine chloroplast, ma'ana Wannan wurin da ake nuna maka shine chloroplast. Sannan wannan wuri da muke gani, large vacuole, ma'ana wannan da muke gani inda nake zagaye wannan gaba ɗaya ana gaya mishi vacuole. Idan muka zo a nan za mu ga nan nucleus, wannan kenan jan nan nucleus gaba ɗaya. A cikin shi kuma muna da wani nucleolus, ma'ana ƙaramin nucleus a cikin nucleus kenan. Wannan shine wannan. To, kai ƙoƙari ka gano sauran da kanka. Idan muka zo ta ɓangaren animal cell, muna da nan nucleus, ga nucleolus, sannan ga inda aka rubuta nucleus ɗin, ga inda aka rubuta nucleolus. Arrow na yana pointing daidai ina ne nucleolus ɗin yake. To, idan muka duba da kyau za mu ga kuma akwai kaman mitochondrion a nan, ma'ana wannan ne ake nuna mana mitochondrion. So abubuwa nan da yawa. Abun da za mu bayar a assignment shine ka je ka zauna ka zana plant da kuma animal cell. Ka zana plant da kuma animal cell, sai ka ɗauka ka tura mana. Kafin ka tura za mu da gaya maka ranar da za mu karɓa, sai ka turo mana ranar. Mun gode sosai. Wannan shine takaitaccen ko kuma in ce gaba ɗaya summary akan characteristic of living organism. Darasinmu na gaba za mu yi bayani ne akan classification of living organism, ma'ana rabe-raben waɗannan living organism ɗin ko kuma in ce halittu ɗin. Classification of living organism zai maka bayani ne akan me sunan wannan halitta, sannan me yasa sunansa ya zama haka, sannan kuma ya danginsa yake ko kuma in ce ya danginsa suke. To, sai mun haɗu a wannan darasi ɗin. Har kullum idan kana tsokaci ko tambaya, kakan iya yi a comment ƙarƙashin wannan darasi ɗin. Sannan idan ka fahimci wani abubuwa da yawa ko kuma in ce wasu abubuwa da yawa a wannan darasi ɗin, kakan iya yi mana like. Idan baka yi subscribing ba, kakan iya yin subscribing domin ka riƙa samun darussan mu na gaba. Mun gode sosai. Sai mu sake haɗuwa a wani darasi na gaba.